A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen da me ka zo, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Mariya. Mariya tana da kirki sosai, sannan tana da burin zama likita tun tana ‘yar ƙaramar yarinyarta. A kullum malaman Mariya suna yaba mata kan yadda take da hazaƙa da kuma ƙoƙari, domin wani lokacin idan malami yana koya musu karatu, Mariya har cin gyaran shi take yi, saboda tsabar baiwa da kuma ilimin da Allah ya hore mata. A kowace rana, kowace ƙawa tana so ta haɗa ƙawance da Mariya saboda ta samu ta ƙaru, domin kaf ajinsu babu wanda yake da ƙoƙarin Mariya. Malam Idi mahaifin Mariya mutum ne mai taurin kai, sannan kuma mugun bagidaje ne, domin babu ilimin Arabi, babu na boko. Sai da aka sha wuya sannan ya amince ya saka Mariya a makarantar boko. Amma ya ce ba za ta ci gaba ba, tana yin aji 3 zai cire ta ya mata aure. Kullum fatan Mariya shi ne ya kasance ta samu ta yi karatu mai zurfi, ta zama ma'aikaciyar lafiya. Wata rana a yayin da Mariya take zaune a tsakar gida tana duba karatu, sai ga mahaifinta Malam Idi ya shigo, sai yake cewa da ita, "O, su Mariri ‘yar wahala, maimakon ki ɗauki gyaɗa ki kasa a ƙofar gida ki siyar ki ɗan ƙirga ‘yan canjinan ki, ko kuma ki soya awara ko wainar fulawa, amma kin zauna kina ta fama da takardu, kina ta wahala, takardun da babu abin da za su ƙara miki ko su tsinana miki." Sai Mariya ta ce da shi, "Baba kenan, wannan dai taka fahimtar ce, amma ni a tawa fahimtar ilimi ko da baka samu kuɗi da shi ba, za ka ƙaru da shi sosai." Sai Malam Idi ya ce da shi, "Kya dai ji da shi, wallahi Allah Allah nake ki shiga aji 3, in cire ki in miki aure, ke idan har ma baki samu mijin aure ba, wallahi kyautar ki zan bayar a masallaci." Sai Mariya ta ci gaba da karatunta, tana cewa, "Malamanmu zan turo su zo su shawo hankalinka, na san za ka bar ni ma na yi karatu." Wata rana da sassafe, sai Mariya ta je ta gaishe da mahaifinta Malam Idi, sai ta ce da shi, "Baba, ina kwana? Zan tafi makaranta ne, shi ne na ce bari na zo na karɓi kuɗi. Na ga mama bata gama girki ba, shi yasa na zo in karɓi kuɗi sai in sai abinci a makaranta na ci." Sai Malam Idi ya ce da ita, "Lalle ne Mariri, wato so kike in ɗaure wa ƙarya gindi ko? To wallahi ba zai yiwu ba. In siyo abincin a cikin gidana don kawai saboda za ki je wata makaranta ta boko ba ta allo ba, ki zo ki ce wani in ɗauki dukiyata in baki? Wallahi ba zan baki ko sisin kwabo ba. Maza ki je ki cire kayan ki sa kayan gida, ki zauna ki taya mahaifiyarki aiki, ya fi miki alkhairi tunda yau kin riga kin makara." Sai Mariya ta ce da shi, "Baba, don girman Allah ko baka bani kuɗin da zan ci abinci ba, ka bani ko da ₦10 ne in samu in sai ruwa." Sai Malam Idi ya ce da ita, "Wallahi Mariya ki daina wahal da kanki, ba zan baki ko da ₦5 ba, bari har ₦10. Ni fa bari ki ji in gaya miki, dan dai wallahi an takura min ne, an hana ni sukuni akan in bar ki ki karatu. Amma wallahi da ba don haka ba Mariya, da ba za ki taɓa yin karatun boko ba. Na tsani makarantar boko, ke ni ko gani ne mutum yana turanci, wani irin ɓacin rai da takaici da baƙin ciki nake ji yana tokare ni, saboda haka tashi ki bani guri." Haka Mariya ta shige ta tafi makarantar nan, a hakan ta yi karatun. A ranar za a yi musu gwajin karatu. Duk yawancin 'yan ajin ba su yi karatu ba, saboda malamin babu zato babu tsammani ya ce zai musu gwajin. Daman Mariya kullum a bitar karatunta take, hakan ya sa kowane littafi a shirye take da ta rubuta jarabawa a kai. 'Yan ajin da damansu ta ba su satar amsa sun kwakwafa kuma sun ci jarabawar. Hakan ya sa lokacin da aka fito cin abinci, 'yan ajinsu da yawa, wancan ya sai mata abinci, wancan ya sai mata ruwa, wancan ya sai mata lemu. Mariya ta ci ta ƙoshi sannan har da masu haɗa mata kuɗin mota. Cikin farin ciki da jin daɗi ta koma gida. Washegari bayan ta koma makaranta sai take cewa da ƙawayen nata, "To shawarar da nake so na baku shine, kun ga satar ansar da na baku, na baku ne don an faɗi sanarwar jarabawar ne a ƙurataccen lokaci.
Amma na san da cewar ba gata ne muku ba. Saboda haka yanzu ku zo na koya muku lissafin. Kun ga idan kuka satar ansar da na baku, kun ga ba za ta tafi a banza ba. Wasu suka tsaya ta kokkoya musu kuma suka gane yadda ake lissafin. Wasu kuma suka ce da ita, kin ga kar ki zo ladanki da iya yi, ke dai tun da kin riga kin ba mu satar ansa, to shi kenan ƙyale mu ji daɗin rayuwarmu. Babu yanda Mariya ta iya, haka ta ƙyale su. Bayan Mariya ta kammala karatunta na aji 3, za ta zana jarabawar shiga aji 1 na babbar sakandare. Sai mahaifinta ya tsalle ya dire, sai ya ce wallahi ba za ta ci gaba ba. A iya aji 3 nan za ta tsaya. Haba da Allah, so ake a maida shi shashasha wawa? To ko dai ta fitar da tsayayyar miji, ko kuma wallahi ya ba da sadakarta. Domin shi bai ga amfanin ajiye ya mace a gida, ana ta kiwata ta sai ka ce wata dabba ba. Kamata yi daga zarar ta yi girma, to a kai ta ɗakin mijinta. Mariya ta ci kuka sosai da ta tabbatar da cewar tabbas mahaifinta ba zai bata ta ci gaba da karatu ba. Duk yanda za ta yi, amma babu yanda ta iya, hakanan ta haƙura. Wata rana da daddare, bayan Mariya ta kai wa Alhaji Idi abincinsa na dare, sai yake cewa da ita, wato Mariya kin raina ni ko? Kin ɗauki magana ta a matsayin aikin banza. Ina na ce da ke ki fitar da miji, amma shi ne har yanzu shiru, ba ki fitar da kowa a matsayin wanda za ki aura ba. To wallahi duk wanda na aura miki, ki kuka da kanki. Sai Mariya ta yi ƙasa da kanta, sai ta ce da shi, ka yi haƙuri baba, Allah ne bai kawo mijin ba, amma ina nan ina addu'a, in Allah ya yarda, da na samu zan maka magana. Washe gari bayan lokacin tashin su Mariya daga makaranta ya yi, sai ta shirya ta daidaita daidai lokacin tashin su, sai ta tafi makarantar su. Akwai wani saurayinta mai suna Salim wanda yake aji 3 na babbar sakandare, sun shaƙu sosai. Salim yana son Mariya sosai, sannan shi ma yana da ƙwaƙwalwa sosai kuma ya iya lissafi. Hakan ya sa Mariya take burge shi, shi ma kuma yake burge ta. Sai Mariya take cewa da Salim, Salim, mahaifina ya ce na fitar da mijin da zan aura, idan ba haka ba zai mana auren dole. Sai Salim ya ce da ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Mariya ina son ki, amma ina da burin na je jami'a. Sannan kin ga nauyin iyayena duk a kaina yake. In je makaranta in dawo, in je in yi harkar gwangwan, sannan in je in ciyar da su. Kin ga babu ta yanda za a yi na yi aure. Sai dai ki yi haƙuri, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Salim yana kuka ya tafi, ita ma Mariya tana kuka, haka ta koma gida, babu yanda za ta yi. Bayan an kwana biyu da Malam Idi ya ga cewar Mariya ba ta da niyyar ta fitar da mijin da za ta aura. Hakan ya sa washe gari da ya je kasuwa sai yake yi wa wani abokin shi magana akan cewar yana so ya aurar da ɗiyarsa, amma har yau ta ƙi ta fitar da mijin da za ta aura. Sai abokin nashi yake cewa da shi, to ka gani yanzu da a ce ɗan wajena Iro yaro ne na gari, da ba sai ya aure ta ba, kaga shi kenan sai a yi tuwo na maina. Sai Alhaji Idi ya ce da shi, yo Allah na tuba in dai yana sallah, ai cikakken nagari kenan. Ai ni babu ruwana da wai sai mai kuɗi. In dai mutum yana sallah, to ni zan aura mishi yarinya ta. Saboda haka wallahi na bashi Mariya. Kawai mu saka rana a ɗaura musu aure. A haka nan ba tare da amincewar Mariya ko jin ta bakinta ba, aka ɗaura mata aure da Iro. ‘Yar kazar da ake ci ta amurci, kwata-kwata Iro bai mata ba, sai ma mari da ya zazzabga mata a lokacin ya shayu domin cikakken ɗan maye ne kuma ba shi da wata sana'a. A da yana yin gyaran motoci, amma da shaye-shaye ya ci ƙarfinsa sai ya koma ba abin da yake yi, sai dai ya yi ta shaye-shaye, ya ɗan siyar da kayan maye. Mariya ta ci kuka sosai kamar ranta zai fita, tana tunano wannan wani irin mahaifi Allah ya haɗa ta da shi, sai ka ce ba ‘yarsa ta cikinta ba. Ita ko da a ce ba ‘yarta ba ce, ba za ta iya cutar da yarinya ta aura mata mutumin banza irin Iro ba, amma a ce wai mahaifinta shi ne ya aurar da ita ga Iro. Ta share hawayenta sannan ta ƙudiri niyyar zama da Iro a kowane yanayi.
Washe gari da safe, bayan mayen da Iro yake ya ɗan sake shi, sai ya ce da ita, "Sannu amarya, na san biki karya ba, bari in je in samo miki kunu da ƙosai, sai ki samu ki ci." Mariya ta ji daɗi sannan ta gode wa Allah ganin cewar Iro ya fita daga cikin mayen da yake. Ya fita ya je ya siyo musu kunu da ƙosai, suka zauna suka ci, sannan ta gyara gidan ko'ina ta gyaggyara shi tsaf. A lokacin da dare ya yi, Iro yana shigowa ya zane mata jikinta, ba tare da ya tambaye ta cewar me ta ci da rana ba, tunda bai bar mata abincin rana ba, ya kama hanya ya fita. A haka dai kullum Mariya cikin cin duka take da zamiya a wajen Iro. Nan da nan ta rame ta yi baƙi, gaba ɗaya ta lalace. Wata rana da daddare, Iro ya dawo da daddare yana ta bubbuga ƙofa. Mariya bacci ya ɗan sace ta, hakan ya sa bata ji bugun da yake yi ba, bata samu ta buɗe masa da wuri ba. A lokacin da ya shigo, ya kama ta da duka, ya jefa ta. Hakan ya sa goshinta ya bugu da ƙasa, ta fashe. Haka nan kanta ya ta zubar jini. Da ƙyar ta samu ta kai wayewar gari, ta tafi gida domin iyayenta su kai ta asibiti kar ta rasa rayuwarta. A lokacin da ta je gida, Malam Idi ya ganta, sai yake cewa da ita, "To, ke kuma me ya faru? Ke yanzu daga aure har kin fito? Me ya faru da goshinki haka yake ta zubar jini?" Sai ta ba shi labarin duk abin da ya faru. Sai ya ce da ita, "Subhanallahi, to ai sai ki shiga ciki, ki je a jiƙa miki koren maganin ki sha, sannan ki samu kalanzir ki daddanna gurin saboda ki samu jinin ya tsaya." Mariya ta shiga cikin gida ta ƙara ƙarfin kukan da take yi, tana yin tunanin shin wannan wani irin mahaifi ne. Iya ɗan karatun da ta yi, ta san da cewar tana buƙatar ta je asibiti domin yawan zubar jini daga jikin mutum zai iya sanadiyyar rayuwarsa. Amma ko a jikin mahaifinta, wai ma sai cewa ya yi a jiƙa mata koren magani ta sha, sannan ta dandanna kananzir a gurin. Bayan ta shiga, mahaifiyarta Ramatu ta shiga cikin tashin hankali ganinta a halin da take ciki. Nan da nan ta samu ɗan kwali ta ɗaure mata kan, sannan ta mammatsa mata jikinta da ruwan ɗumi ta ɗan karkasa mata ciwon. Hakan ya sa ta ɗan samu sauƙi, ta samu tana ɗan bacci. A lokacin da Malam Idi ya dawo daga kasuwa ne ya tarar da Mariya a kwance tana bacci, sai yake cewa da Ramatu, "Amma dai wallahi Ramatu ba ki da kirki, ba kya kyautata mu. Ta ya za a ki bar yarinya mata aure har ta kai dare ba tare da ta koma gida ta ɗora wa mijinta abinci ba? Haba Ramatu, wannan wani irin abu ne?" Sai Ramatu cikin kakkarwa da rawan murya da tsoron Malam Idi da take ji, sai ta ce da shi, "Ka yi haƙuri Malam, wallahi gani na juwa take yi, ko yaya ta miƙe sai ta tafi luhu kamar za ta faɗi. Hakan ya sa na bar ta ta kwana, tunda ka ga mijin ne ke yi mata wannan raunin. Baka ma tsaya malam ka ji me ya faru da ita ba." Sai ya ce da ita, "Wato so kike yi in sangarta yarinya kamar yadda kika sangarta ta ko? Dan ta ɗan ji ciwo ko kuma sun samu saɓani da mijin in kira shi in ci masa mutunci kike so ko kuwa yaya?" Sai Ramatu ta ce da shi, "A'a malam, ba haka nake nufi ba. Kamata ya ka tsaya ka ji me ya faru da yarinyar taka. Kaga inda ka san me ya faru, ba za ka tambayi ba'asin me yasa ban tura ta gida har dare yayi ba." Sai Idi ya ce da ita, "To ba na so in ji wani abin da ya faru, kuma maza ki tashi yarinyar nan ta shige ta tafi gida, dan ba za ta kwanan min a gida ba." Sai Ramatu ta ce da shi, "Amma malam baka ganin dare yayi? Hatsari ne mace kamar ta ta fita a cikin wannan daren." Sai ya ce da ita, "Wallahi haka za ta shige ta tafi. Ke Mariya, Mariya, maza tashi ki koma gidan mijinki, ba na son sangarta da iskanci." Babu yanda Mariya ta iya, haka nan ta tashi ta rarrafa, tana bin bango har ta kai gidan mijinta Iro. A lokacin da ta shiga sai ta tarar da Iro ya dawo, yana ta sharɓar bacci. Hakan ya sa ta gode wa Allah, ko ba komai ta san yau za ta tsira da duka. Ta shiga cikin ɗakinta ta kulle, ta sha bacci ta ƙoshi. Washe gari da sassafe, garin irin yadda ta jigata, sai Iro ya ɗan tausaya mata. Hakan ya sa ya ƙara siyo mata kunu da ƙosai, sannan ya taho mata da garin kwaki. Ya ce da ita, "Sannu Mariya, ungo wannan ki sha, sannan ga garin kwaki nan ki jiƙa da rana ki sha."
Da daddare zan taho miki da ko awara ce sai ki ci. Wai aka ce laifin daɗi ƙarewa. Ku kasance da mu a mako mai zuwa domin samun ƙarashen wannan daddaɗan labarin, domin ku ji labarin ƙarshen Idi da kuma Malam Iro. Sannan kuma ku ji yadda Mariya ta yi nasara a rayuwarta. Kada ku manta ku yi subscribe, ku danna alamar sanarwa. Sannan kada ku manta ku yi mana liking da share na wannan bidiyon. Na gode.